أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwanmu da ku a wannan hall na Sheikh Mahmud Adam wanda yake Gwallaga a Bauchi. A yau Zulƙida tana da kwana 7, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 5, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba ku ji me na ce ba ne? Ko ba taron musulmai ba ne ne ka? Cewa na yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewanmu ya ba mu aron numfashi kasancewa cikin wannan hall ɗin. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron numfashi da lafiya da muka kasance a nan. Yau muna so mu duba ne game da mahimmancin baiwa 'ya mace ilimi a kowane fanni na rayuwa. Mahimmancin baiwa 'ya mace ilimi a kowane fanni na rayuwa. So tarin yawa idan muka duba muka gani cikin al'ummarmu na Hausa Fulani, gani ake mace ta taƙaita da wani irin ilimi na daban, wanda sauran ilimin ba masu mahimmanci ba ne a rayuwarta. Wanda gani ake kamar idan an ba ta ilimi, an buɗe mata ido wanda za ta kaman rena ɗa namiji, ko kuma za a buɗe mata ido ta zamanto ta fita daga tsari. Ilimi, idan mun ce ilimi a kowane aspect, a kowane fanni, ilimin ƴa mace, abin da ya sa ya zama ilimi na al'umma, bai zama ilimi na al'umma don kawai kara zube ba. Domin ana cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person. Ilimin ƴa mace ilimi ne na al'umma, ilimin ɗa namiji iliminsa ne shi kaɗai. Wannan rashin ba wa ƴa mace mahimmancin ilimi da ake bayar da mun domin kamar ta'allaka da gefe ɗaya, wanda ita ƴa mace ita karan kanta ba a bata mahimmancin ilimin, ta gane cewa yana da ilimi, ilimi na da mahimmanci a kanta ba. An kawo mata da hankali, an kai ta wani abu wanda Allah subhanahu wataala, mace tana da wani irin baiwa da ya mata na ƙwaƙwalwa, wanda baiwan da Allah ya mata a ƙwaƙwalwa ya bambanta da ɗa namiji. Idan muka lura, so tarin yawa idan kina class da ɗa namiji, yawanci majority zaki ga waɗanda suke leading a class, zaki samu majority mata ne. Da ƙyar ake samu kafin namiji ya beating ɗinsu. Zaki samu waɗanda suke first a class, zaki samu yawanci mata ne, saboda Allah ya wa mace wani irin ita ƙwaƙwalwa. Na'am, wannan ƙwaƙwalwar sai muka mai da shi ya zama abu na daban, muka mai da shi ya zama abu da ba zai amfane mu ba, muka mai da shi yadda ake ba mu, ko kuma perception ɗin da ake ba mu na ilimi, ya sa yau ‘ya'yanmu suka kama wani abu daban, suka kauce hanya, saboda mu iyaye mata mun ɗauki wannan ilimin mun kau da shi a hanya, mun mai da shi na ƙauyanci, mun mai da shi na gidadanci, mun mai da shi na rashin tsari na Musulunci, mun fita daga layi.
Idan muka duba, mu koma tarihin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha tana da shekara 6 aka ɗaura mata aure da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mala'ika Jibrilu ya ɗauki hoton Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga sama ta bakwai an ce wannan matarsa ne. Ganin hoton da zai kawai sai ya ga hoton Nana Aisha, yana gaya wa Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce, "To me yasa ba za a ɗaura auren ba, tunda an riga an bada oda daga sama na bakwai, kuma an ce matarka ne, me yasa za a bata lokaci?" A wannan shekara 6 aka ɗaura mata aure. Bayan nan ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara 9. A shekara 9n nan, Nana Aisha, Allah ya kara mata da, ita ce kadai mai mace tilo a cikin maza masu rukunin kawo hadisai lodi lodi, tana cikin su. Wannan zama da ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zauna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekaru nawa? Shekara 9 kacal ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bata wuce wa'annan shekarun ba, shekara 9 kacal ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya barta tana shekara 18, shekaru 18 kacal ya rasu ya barta. Amma dai hatta sahabbai maza suna zuwa gaban ta ɗaukar ilimi. Mata a wurinta muke ɗaukar, muke gani yadda mace take clearing up na hadisai, na kwalliya, na abubuwa da dama, na kirsan ya mace, na iya zamantakewa da ɗa namiji. Ilimin da Nana Aisha ta samu a rayuwarta ba ilimi bai ta samu a rayuwarta ba. Wannan ya sa muke cin ribar ta har yau. Da an yi mata irin abin da ake mana yau, da ba ci ribar ta ba, da al'umma ba ta amfana ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata dama ta yi karatun ba, wallahi da ba mu kutsa yau har a ce Nana Aisha, Allah ya kara mata da, ta kawo hadisai kaza kaza. To abin da nake so mu gane yau, a cikin all aspects of life da muka ɗauka na rayuwa, ki sani in sani cewa ya kamata mu duba 'ya'yanmu da basira da sanin abin da ya kamata. Mu koya wa yaranmu sanin mahimmancin ilimi, mu koya musu sanin darajar kai da martaban kai. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. To me yasa na faɗa haka? Da farko, a rayuwa 'ya'yanmu waɗanda suke malamai na farko da suke mutuntawa da kimantawa da darajawa a rayuwarsu su ne iyayensu. Duk duniya malama ta farko a rayuwar 'ya'ya ita ce wane? Ita ce uwa. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya jera qualities da ake auren ya mace, ya ce ana auren ya mace saboda kyanta, saboda kuɗi, saboda dangi, ya ce ana auren mace saboda ilimi, ya ja mana kunne akan auren ma'abociya addini. Ma'abociya addini ko idan kika sani na sani, kin san dai ba jahilan mace ake nufi ba. Ba za a aure ma'abociya addini a gaya miki cewa jahilan mace bace, ba jahilan mace ake nufi ba. Ana nufin mace ce mai ilimi wanda za ta amfanar da al'umma. Because so tarin yawa yau, in ba ku misali, so tarin yawa da yanzu misali ki je ki tambayi wani ɗa namiji abin da ya shafi hailanki, abin da ya shafi mu'amalarki, za ki ga kina jin kunya. Amma idan ya mace yar uwarki ne za ki tambaya, sai ki ji zuciyarki kwance, because kin san ba za ki ji kunyanta ba, domin ita kalan ki ne, ita jinsin ki ne, haka ba za ki taɓa jin kunya ba. So how do we do that? Babu wanda ya ce mana cewa aure yana hana neman ilimi, ilimi baya hana aure. Wannan ya kamata mu sani, aure baya hana ilimi, ilimi baya hana aure. Wannan yasa idan muka duba yau, in kika je tertiary institution, yaran mu sun ɗauki ilimi a matsayinsa na baibai, sun ɗauke shi a matsayinsa na baibai. Mun fito da wani wayewa koma bayan addinin Musulunci, sai muka fito da wata wayewa na daban. Yarinya za a mata tarbiyya, a mata tarbiyya, a ciyar da ita halal, a shayar da ita halal, a mata sutura na halal, a koya mata abubuwan da zai amfanar da ita a rayuwa. Tana zuwa jami'a ko makaranta na gaba da sakandare, sai a ga ta canza. Wata rana in aka ce miki yarki ne, to wannan ba za ki yadda wai yarki ba ne. Ana samun matsala. Wannan yasa iyaye da yawa suke jin tsoro su ɗauki 'ya'yansu su kai makaranta na gaba da sakandare ko su ba su wani ilimi a rayuwa. Gani suke idan sun yi wannan ilimin za su lalace a rayuwa. So wannan yasa iyaye suka tsorata. Now problem ɗin shine, me yasa ba za mu dawo mu canza salo, mu gani daga ina ne matsalar take? Daga akwai kujeru a nan, ga kujeru a tsakiyar nan da yawa, ga kujeru a tsakiyar nan, duk nan kujeru ne. Ku zo ta nan, akwai kujeru a nan. Muna ganewa? Ki duba ki gani ta ina za mu canza salon, mu gane cewa mun canza salo, mu gane cewa ina ne matsalar. In aka samu matsala a rayuwa, farkon abin da ya dace a yi shine a kutsa a duba ta ina za a gyara, ta.
Ta ina ne za a gyara? Idan muka yi haka, da ni da nake zaune a gaban ku nan, da ku da kuke kallo na, da waɗanda suke jin mu a media, ya kamata mu sani ina ne problem ɗin yake, ina ne za mu gyara. Akwai mutane za mu gane a da za ki ga yarinya an sa ta a makarantar secondary, da ta yi makaranta da maza, boarding house, boarding house da maza, amma wallahi sai ta fito lafiya kalau, bata zama yar iska ba. Boarding house da maza a da kenan, amma yanzu a makarantar mata zalla ta lalace, a makarantar maza zalla sun lalace. Me matsalar? Da lokacin idan aka ɗauki yarinya aka kai ta makaranta, doka ce ta makaranta ba za ki sa musu ɗan kunne dogo ba, manne ake sawa, doka ce. Doka ce a makaranta yarinya za ta yi kitso, ba za ta yi kitson da zai fito da kyanta ba, baya za a yi, ba a kitson gaba don kar ya fita da kyan. Doka ce, doka ce a makaranta ko kwalli ba a sawa a ido. Powder ma idan kika sa ja aka kama ki trouble. Once in a while, saboda oil ɗin fuska, a sa miki fari ki shafa. Doka ce ba a sa turare, don in an ji turare a kai kin shiga uku. Mun gane wannan? Ashe ko idan haka ne za ki sa uniform, wasu makaranta za ki gane za a raba ki strictly, za a sa time ɗin siesta, suna tare a makaranta ɗaya, amma mistakenly idan aka ga yaro ya kama hanya ya je hostel ko ta hanyar hostel ɗin mata, wallahi ya shiga uku. Za a assembly ɗin iyayensa su zo makaranta. Now wannan shine a da kenan, matsalolin da. A yanzu da aka zo ana zuwa makaranta, abin da muka duba shine ba ingancin makarantar ba, abin da muke nema shine makarantar ɗan wani da wani suna zuwa. Abin da ya dame mu kenan. Zan lokacin iyaye suna bincika su waye ƙawaye, su waye abokanan ƴaƴansu, su kutsa su zamanto sun yi ƙawance da iyayen ƙawayen ƴaƴansu ko abokanan ƴaƴansu, sun yi ƙawance da su, because dole sai sun tabbatar da cewa lafiyar gidan lafiya kalau. Wannan dalilin yasa iyayenmu da kakanninmu suka zauna a gidajen auratayyar su lafiya. Wannan dalilin yasa suka san kunya. Wannan dalilin yasa suka san darajar iyaye da kimar iyaye da martabar iyaye. Wannan dalilin yasa idan suka ɗaga ido sun san darajar babba kowane ne. Wannan yasa sun sani, because ba a keɓance su an raba su da wasu sashen mutane ba, don iyayensu suna da daraja kuma sun koya musu sanin darajar ɗan adam. Wannan su ne problems da ya kamata mu encounter mu gyara.